Kowa kowa na wane na wane. Me yasa cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? In an ce maka alam, ana nufin duk wanda ba Allah ba. Kowa ca yake nasa ne. Sai Allah ya ce wannan mai gidan na ba shi wasu tsantsanannin al'umma, shi nasu ne. Don kowane annabi ne makaidi, ga ɗan iya gurin da zaka kira, ga iya ƙabilun da zaka yi kira, ga iya mutanen da zaka jawo. Kai ko je kaka kirawo kowa, yayin da na taka birki ga kowa, dan ba annabin da bai da ɗan rakiya ban da annabi na. Kowane annabi ka gani akwai mataimaka. Na haka shi kadai tilo ya zo a tsakiyar duniya, ya zo ya ci gabas, ya ci yamma, ya ci kudu, ya ci arewa, ya tattaro babba ƙofar faru jajaye, ya tattaro baubayi. An ce baubawa wanda yake ba balarabe ba, ya tattaro larabawa da masu girman kai da masu sauƙin kai da masu mulki da bayinsu da jarumai da kasalatattu, tsoho da tsohuwa, yaro da yarinya, masani da jahili, bauɗaɗɗe da kintsatse, watsatse da nitsatse, ita taro mu kaf miƙa wa Allah. Bai bar mu a nan ba, ita taro aljanu da iya da iskancinsu da watsewarsu, ita tattara miƙa wa Allah, har samaniya ibi mala'iku ine musu limanci. Sai ga wane ne ya samu wannan hususiyya? Gashi kuma ana ce masa mai ƙaramin shekaru a wajen annabawa. Shi ya samu wannan hususiyar, Allah ya bashi wannan ƙaunar. Sai aka ɗauko shi, sai aka ce shi ne namu. Muna leƙa maga a ya ika ce shi dan girman sa ma ubangijin da ishi salati ike masa. Ya yake ce dan girman da Allah yi masa har hira yake da shi. Ko cai inna ma yuha ilayya, amma ni da kai ba daidai muke ba. Da ke inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku. Ce a amma inna ma yuha ilayya, amma ni muna da wani personal ganawa ni da ubangiji na. Kai dai tsakaninka da ni annama ilahukum ilahun wahid, ke da dai Allah mu Allah ɗaya ne, amma ni da kai da bambanci.